Don Allah kada wanda ya ƙara hawa saman nan. Sanusi daga ka cika wajen ga wallahi.
Allah jama'a a taimaka a sauka ƙasa a bamu wuri don Allah. Don Allah jama'a a taimaka a bamu wuri.
APC! APC! Nasara! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mai girma jagora Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Mafara, kuma sanatan mu na wannan yanki zaɓaɓɓe mai albarka, mai girma Deputy Gwamna Alhaji Hassan Muhammad Nasiha Gusau, masu girma manyan-manyan baƙi, mai girma Deputy National Chairman da yake a wannan wuri, masu girma manya-manyan baƙi da muka zo da su a wannan wuri mai albarka, yan uwana 'yan jam'iyyar APC na wannan jiha tamu ta Zamfara masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na miƙa yin jawabin barka da zuwa ga dukkan bayin Allah da suka samu zuwa a wannan wuri, maza da mata. Ubangiji Allah yadda ya kawo mu wannan wuri lafiya wurin wannan taro mai albarka, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Wannan jagorori namu masu tausayi masu albarka, da mai girma gwamna da mai girma Dr. Abdulaziz Yari Abubakar da kuma deputy gwamna da dukkan sauran makarraban da suka riƙa wurin wannan hidima, muna musu kyakkyawa da fata alheri. Ubangiji Allah ya saka musu alheri game da wannan tausayi da suke da shi, kuma Allah ka riƙa musu, kada a ga bayan su har abada. Allah ka taimake su, Allah ka taimake mu gabaki ɗaya. Yadda muka zo wannan taro lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Muna godiya ƙwarai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! APC! Nasara! Nasara! Zamfara! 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 Da suna Masha Allah, masha Allah. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, Allah muna maka godiya da ka azurta mu, ka raya mu, ka gwada mana wannan rana, rana mai tare da ɗimbin albarka. Mai girma shugaban wannan tahiya, Dr. Abdulaziz Abubakar, kuma in Allah ya so, Senate President na wannan shekara, da izinin Allah. Masu girma shugabanni na ƙaramar hukumar mulki guda 14 tare da shugaba na jiha na APC, Alhaji Tukur Ɗan Fulani, sauran shugabanni na wannan jam'iyya tamu, da 'yan uwanmu masoya wannan jam'iyya ta APC, ina ƙara muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, ya zama wajibi gare mu mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana cewa wannan al'amari na al'amarin zaɓe hakikatan aringizo ne a cikinsa, domin da ganin irin yawan mu an san da cewa babu maganar faɗuwar zaɓe. In Allah ya so, gaskiya za ta yi halinta, kuma mun tabbatar da cewa Allah baya zalunci. Jama'a, kamar yadda muka sani, ku masu biyayya ne, a ci gaba da bin doka da oda, in Allah so gaskiya za ta yi halinta.
Da cewa labudda al'amari na biɗan haƙƙi, ai Allah ne ya ba da umarni da cewa bawa dole ya bi haƙƙinsa. Kuma in Allah ya so ba za mu rungume hannun mu ba. Muna tabbatar muku insha Allah gaskiya sai ta yi aikinta. Wa'annan al'amura na kaya da za a rabawa, mai girma Dr. Bello Matawallen Maradun ya ce a gaya muku yana tare da ku kuma yana gaishe ku kowane lokaci. Kuma wayannan kaya da za a rabawa a yi ƙoƙari ya kasance sun je har ruhuna in Allah ya so. Kaya ne kamar da aka saba rabawa, kuma ba za a ja da baya ba. Al'amarin kayan APC kaya ne na talakawa. Kuma Dr. Bello Matawallen Maradun yana tare da ku, kuma in Allah ya so kowane lokaci daga nan ba daɗewa ba zai dawo kuma ya ci gaba da aikin shi na jiha. Kuma kayan ranar zaɓe rantsarwa, in Allah ya so, Dr. Bello Matawallen Maradun zai dawo kan kujerar shi. APC, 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 nasara! Allah ya taimake mu.
Sanata a mazaɓar Zamfara ta Yamma, kuma da yardar Allah shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, His Excellency Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Shettiman Zamfara, domin ya gabatar da jawabinsa a wannan wuri. Your Excellency, kamar yadda na faɗa, a daidai wannan lokaci zan gabatar da mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma zaɓaɓɓen sanata a mazaɓar Zamfara ta Yamma, wanda muke yi fatar ya zama shugaban Majalisar Dattawan Najeriya da yardar Allah, His Excellency Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Shettiman Zamfara. Don Allah masu kiɗi a saurara muna. Masu kiɗi, don Allah a saurara muna. Masu kiɗi, don Allah a saurara muna. Masu kiɗi, don Allah a saurara. A daidai wannan lokaci na hangi Alhaji Muktar Shehu Idris Kogunan Gusau ya hau a wannan wuri. Allahu Akbar! Allahu Akbar! To a daidai wannan lokaci nake farin cikin gabatar da mai daraja zaɓaɓɓen sanata, shugaban Majalisar Dattawan Najeriya da yardar Allah, His Excellency Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Shettiman Zamfara. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأس الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda mataimakinsa ke wakilta a nan, His Excellency Hassan Muhammad Nasiha Gusau, mai girma shugaban jam'iyya ta ƙasa ta APC, His Excellency Abdullahi Adamu, wanda Vice Chairman na North East yake wakilta a nan, Kwamar Mustapha, da sauran zonal vice chairman da 'yan committee da suke tare da su, shugaban jam'iyya, sauran shugabanni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ina ɗauke da farin ciki bisa ga shaida ta ta farko a cikin irin wannan tsari na gudanar da wannan aiki. Duk inda ake yi shekarun da aka fito, wakilci ake yi a zo a yi, amma yau Allah ya gwada mani cewa na zo da kaina domin ƙaddamar da waɗannan ayyuka. Ina fata cewa Allah zai ba mu dama mu ci gaba da wannan ayyuka domin hidimarku. Kamar yadda na alkawanta ta sanda aka fara wannan shirye-shirye, Allah ya cika mana, ba wata shekara wadda ta juyo face sai an samu ƙari daga abin da aka yi. Allah ya amince akan haka. Muna roƙon Allah ka amince muna kowace shekara ta gaba ta hisha fiye da abin da ake yi. Idan ban manta ba, shekarar bara an yi mota tirela 173, amma a wannan shekara Allah ya ba da iko an tirela 240 insha Allah. Allah ka ba mu iko shekara mai zuwa ta zama 300 da wani abu ko 400 suka yi zama Ubangiji. Abin da zan ce a nan shine, na san mafi yawan jama'a da ke nan mabiya ne gare mu, kuma hasali ma 'ya'yan jam'iyyar APC ta wannan yanki. Zan yi amfani da wannan dama, zan yi amfani ga wannan dama in ƙara kira zuwa gare ku cewa ku ƙara haƙuri, Allah yana tare da ku insha Allah. Ku ƙara haƙuri, Allah yana tare da ku, domin shugabanninku suna tunanin ku duk inda suka waye gari suka samu kawunansu. Tunaninsu naku ne, yaya makomarku za ta kasancewa. Sun aminta da abin da Allah ya ɗora masu na jagoranci, za su ci gaba da yin wannan aikin domin inganta da kyautatuwar rayuwarku insha Allah. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu iya kai mu ganin cewa kowane irin mataki, kowane irin mataki mun tsoma ƙafanmu domin inganta rayuwarku insha Allah. Ina son ku ɗauki abin da ya faru na zaɓen da ya gabata cewa wata sabuwar jarabawa ce Allah ya karo na biyu. Sannan kuma Allah yana jarraba wanda yake so kawai. In mun yadda da haka, to Allah zai yi mana sakamakon da ba ma zata insha Allah. Ina kira gare ku, ku yi haƙuri, sannan kuma ku san cewa masu bin doka, ku aminta da abin da doka ta bayar, sannan mu kuma za mu tsaya kan haƙoƙin ku in Allah ya so ya yarda. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka muku da alhairi, kuma wannan aiki da muka gabatar, Allah ka sa mu yi shi domin neman yarda ka kawai. Allah ka yarda da shi, kuma Allah ka ba mu lada a cikinsa. Duk wanda Zo domin shaida wannan aiki, Allah shi ba shi lada a cikin wannan aikin. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana jagora. Zai kira ga shugabanni waɗanda za a danƙa ma wannan aikin su ji tsoron Allah, su yi shi yadda ya kamata. Ina kira gare su cewa amana ce aka ba su, kuma Allah shi ba su iko sauke wannan nauyin wannan amana. Ina godiya ƙwarai wanda ya zo nesa da kusa. Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da ƙarshe, a saurara, ba gama ba, ba gama ba, saurara, a saurara, a saurara. Zan kaddamar da buƙatar shugaban jam'iyya na ƙasa zai gabatar da wannan aiki na wannan shekara ta 2023 a wannan wuri, a zonal vice chairman na yankin gabas, Comrade Mustapha Saliu, zai gabatar da ƙaddamar da wannan aiki na wannan shekara. Mai girma ciyawa.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A mai girma Senator Abdulaziz Yari, a Khadimul Islam, baban marayu da marasa galihu na duk duniya baki ɗaya. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, a wanda deputy gwamna ya wakilce shi, colleague ɗina daga National Working Committee, National Vice Chairman North Central, Director na admin, chairman na jam'iyya na APC, sauran shugabannin suke nan, magoya bayanmu da suka zo daga nesa da kusa, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ina nan a madadin chairman na jam'iyya, His Excellency Senator Dr. Abdullahi Adamu Turakin Keffi, da kuma mukaddashinsa Senator Abu Kyari, da kuma madadin majalisar zartarwa na jam'iyyar APC, wato National Working Committee baki ɗayanta. Da farko za mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Shekara da ya wuce, a ina da labari an raba tirela kusan sama da 170. To Allah ya sa yau ya ajiye mu da rai da lafiya, za mu zo mu kaddamar da tireloli 240 da wani abu. A madadin jam'iyyar APC gaba da nita, jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, da kuma shi kansa Senator Abdulaziz Yari, Allah ya ba da dama a wannan karo an ba wa kowace local government mota na kayan abinci guda 10. Ya zama jimillar motoci 140, local government guda 14. Sannan su 'yan gudun hijira, Allah ya ci da su mota na abinci 32. Tirela, tirela, ba tirela. Sannan marayu, marayu, Allah ya ciyar da su ta sanadin Abdulaziz Yari tireloli 12 na abinci. Sannan ƙungiyoyi da suke cikin jihar Zamfara da kewaye, a sanadin Senator Abdulaziz Yari, Allah ya ciyar da su tireloli na abinci guda
10. Sannan jama'a na cikin gari, a saurara, saurara. Jama'a na cikin gari da shugabanni da maluma da sauransu, Allah ya ciyar da su tireloli guda 46 a Najeriya. Wannan shine ya kawo jimillar tireloli guda 240. Kafin mu rufe magana, jama'a, ina so a saurara sosai. Akwai sako daga hukumar zartarwa na jam'iyyar APC na ƙasa da kuma shugaban da Sai Abdullahi Adamu. Ya ce a ba ku haƙuri, kamar da shi shehi ya faɗa, abin da ya faru a Zamfara jarrabawa ne. Yana so ya gaya muku da ikon Allah har yanzu Dodo shi ke gwamna. Ya ce mu gaya muku Dodo shi ke gwamna. Ya ce mu gaya muku Dodo shi ke gwamna. Da ikon Allah za mu karɓa muku hakkinku. Girman Najeriya daga farko ta har ƙarshen ta muna tare da ku. Da ikon Allah za mu karɓa muku hakkinku. Abu na ƙarshe, ina so mu yi addu'a yadda Allah ya haɗa mu a nan, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna da shi shugabanmu Sai Abdulaziz Yari. Ana bukin duniya ake na kiyama. Ana bukin duniya ake na kiyama. Allah ya ci da mu abincin aljanna yadda ɗan ne ya ci da marayu da marasa galihu a wannan lokaci. Domin masu aikin jarida, zan yi bayani a taƙaice da Turanci. Representing the national chairman and the entire working committee, we are here to flag off the distribution number 170 trucks. But by the grace of God this year, we have almost doubled the number. We have 240 trucks to be distributed accordingly. Each local government is given 10 trucks, giving the total number of 14 trucks, 140 trucks for 14 local government. Also, the IDPs are given 32 trucks of grains, while the orphans have 12 trucks. At the same time, groups and associations have total number of 10 trucks, while ulamas and other notable individuals across the state have total number of 46 trucks, making the total number of 240 trucks. As a party, we are here to reaffirm our support and to also reaffirm that we are very proud of the person of Senator Abdulaziz Yari. And we also beg the indulgence of other leaders to emulate and follow the path of what he's doing, not only as a politician but as individual. And also, we are here to reassure the people of Zamfara State that our mandate for governorship is still alive. Our mandate for governorship is still alive. I repeat, our mandate for governorship is still alive. We cannot be, neither are we going to be intimidated. The party is going to do everything humanly possible to reclaim its mandate. Thank you very much, and God bless all of you.
Gulbi wanda zai karɓa a madadin an riga an hannunta masa wannan takardar mallakar wa'annan kayayyaki wanda suka ƙunshi tirela shinkafa biyar ta shuga guda ɗaya da kuma wato to an kira Wato mutum na biyu wanda za a gabatar ma da wannan wato takardar mallakar kayayyaki. To, Alhaji Sani Gwamna Mayanci shi ne ya karɓa a madadin sauran shugabanni. To yanzu kuma an kira wato Injiniya Babangida Abdullahi Zannan Dabba, tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau kuma mai ba da shawara, ya karɓa a madadin jama'ar da yake jagoranta. To da wannan ne kuma a gurguje, Your Excellency, zan gaba gaban jam'iyyar APC kuma shugaban tafiyar siyasar gidan jagora, Honorable Lawal M. Lima Gabda Kaura, domin ya gabatar da jawabin godiya a madadin wannan tafiya.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma jagora, kamar yadda mai daraja gwamnan jiha ya yi bayani, wanda mai girma mataimakin gwamna ya wakilta a nan, al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya babu abin da suka yi illa maka addu'a, Allah ya ci gaba da ƙarfafa maka. Mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa, idan za ka iya tunawa, wancan shekara an turo wakilan shugabanni daga ƙasa suka zo suka gabatar da wanga aiki. Yau kuma Allah cikin ikon shi ya sa abubuwan da jagora yake yi kusan an lunka da lunki abin da aka saba yi. Abin da muka roƙo, Allah ci gaba da ƙarfafawa. Muna godiya ga jama'a wanda suka zo halartar wannan taro, musamman shugabanninmu daga ƙasa da suka zo. Muna roƙon Allah bai suke mai da kowa gidan shi lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Now is the result generated from the primary source, that is from our portal, and from the result that has been uploaded at the polling units. Those are the results that we photocopied them. They are all available. It's not something new. They are all available. Anybody could check it and confirm it. That is the result that is going to be, not one that is made up. When we say we are checking, we are checking to ensure that it is generated one, not any other result. None of us added anything other than photocopying from internet the result that has been uploaded. That is it. And this is what we did. And that was tedious, as you know, polling unit by polling unit. And we had to actually photocopy it and then go through it, enter it in appropriate places. This is the one that was done. And that's why it took so long. Because we had to local government PU by PU.
Here since the day before yesterday, and we saw how collation was made on other local governments, 12, for example, and this was not the procedure that was adopted. Was there a reason for adopting this? What was the reason? One, sir, I have a number of questions. Just be patient to note them. Because you talk about acting between you and God, and it's beyond the faith and state of mind. It's about respecting procedures, it's about following rules, and about following protocols. So the first observation I'm raising is that this is not the approach adopted in declaring other local governments. Why Maradun? Why Maradun? Collation officers went to the field, election was conducted, results collected there, and they came here and presented it. Why is it that Maradun will be different? That you sit down, go to the internet, download results and say that this is what you will present to us. To the best of our understanding, this is a contravention of an established procedure. Maradun should not be different. Was there a situation, a circumstance leading to that? This is the first question. Number two, sir, we sat with you in your office, sir, and you told us that there would be election in Birnin Magaji tomorrow. And there were a lot of arguments, but you told us that that was the provision of the Electoral Act. From your foundation, you mentioned that the result of Birnin Magaji will be presented today.
And the collation will be completed and the whole exercise will be completed. I think this contradicts your earlier position in the previous 7 hours. This is a sharp change from what you have established by your respected self, sir. One other thing is that we left The third one.
The last one, please.
The third one, I asked this question about margin of lead. That Shinkafi, we didn't receive the number of votes cancelled. So also in Gusau. And I asked you, and you said that what did I want as a person, for example? Should we wait until those numbers are generated, or we go on recess, and when we come back, that is presented? This is not one of the issues you mentioned, sir, in your opening. I hope that as this process continues, you will fulfill that promise. So these are the three questions. Why adopting a different procedure in the case of Maradun? And that was not done in other places. And why are you contradicting yourself from the last position during our meeting that there would be election tomorrow in Birnin Magaji, and even we debated that that election should not take place in Birnin Magaji, rather going to the field? But you told us that that was what the law provided, and you even gave us copies of your guidance on that. And the issue of council votes that was not properly generated, that you promised that would be given to us. These are really germane concerns. This is a very different situation. We are doing this process to ensure that the leaders that emerge from this process are those that are the choices of the people of Zamfara State, because that is the path to stability and whatever we think we want to achieve out of it. Thank you.
Thank you very much. I will take, no, I will take just one, I'm sorry, one more, and I have to do it because we are just going out of our way. It's not part of the procedure to start presenting any question before the presentation. But I have started and given two people, I've given the third one, and that's it. Please, I recognize you. In the last one, I will respond to you. Yes, go ahead.
I stand up to raise a motion. As you earlier said, it's a privilege. It's a privilege you organize a meeting with APC chairman or with other chairman of the other parties. It's a privilege, it's not a right. So if it is a privilege, and you have made mention that you will conduct election in Birnin Magaji, whether we agreed or not agreed, you only give us a privilege, and we mandate it, and we are even getting prepared because other people attack, maybe you decide to change your mind. To my surprise, you have gone beyond expectation. Thank you.
Beyond or below?
Well,
Sorry. No, I leave it. Sorry, Lala. You read it maybe later. Whatever. Ladies and gentlemen, I listen to your complaints. You have the right to be listened to. My first request to you is please write down your observations or complaints and submit it to us. Submit it to us for record that you have raised those issues. We'll look at them and then treat accordingly. Just but submit it for record that you have raised those objections, we'll accept it. I'm not bound to enter any argument with you or any other person. You have said what you have said, I have listened. What I hear now to do by the law is to listen, to receive the complaints. Any other thing, you can put it in writing and then we listen. But I have listened to you out of respect for you and so on. It will be documented, will be looked at, and we will act accordingly. It's not be fruitful for me to enter any argument point by point on those issues that you raised. With this, I now ask the presiding over to take over.
Ladies and gentlemen, I would like to declare the collation open. Madam, please take the floor.
Area Council here, and Dr. Ahmed Kainuwa from the Federal University Gusau is here together with Alhaji Bashir Aliyu Shagari, and they are going to present their result from Maradun Local Government Area Council. You are highly welcome.
Thank you very much. Honorable Chairman, Returning Officer, security personnel, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Dr. Ahmad Kainuwa, a lecturer from Federal University Gusau. I'm here to present the result that I collated from Maradun Local Government during gubernatorial election. Before I continue, I would like to emphasize on what the Honorable Commissioner has said just now, that I am presenting the results downloaded directly from server due to some problems that are beyond our capacity and the capability. And I know that whatever we are going to do or we are doing on this particular earth, we are going to give accountability before the court of Allah in respect of that act or deed. We face serious security challenges and the many other challenges during my collation in Maradun. Starting from the very time I started collation until the time we decided to move from Maradun to Gusau as a result of insecurity and allegations presented by APC agent. I asked the EO to contact the Honorable Commissioner to guide us on the way out. Then they concluded that we move everything from Maradun to the INEC headquarters in order to finish our collation. On our way, we were stopped by other security personnel. Before we moved Maradun, we had to invite DSS boss, who invite the armored tank, the soldiers, and the DPO deploy his policemen and all the security personnel in order to reach Gusau safely. To our expectation, if we see armored tank or many security personnel surrounding us, we must have rest of mind. But surprisingly, when we reached that bridge from Maradun, after Maradun, we were stopped by other security personnel. It took them more than 1.5 hours exchanging views. We don't know what they were saying actually, but we were there until when we were asked to move to, or with those security personnel, myself, my returning officer, Maradun 1, Dr. Abbas Sani Dahiru, Maradun 2, Dr. Bashir, electoral officer, and the five collation officers. Actually, I collated the result I presented to INEC from those collation officers because I am not the one collating the result from the polling unit to the one.
My own is only to sit down to collect from them, and that's what I did. When I calculated and sum up everything, I presented the result to INEC. And after that, we came to realize that there is a lot of differences and discrepancies between my result and the one in the server. That was why INEC decided to download the one in the server so that I will use it to present my result, because it is computerized and automatic result that is beyond any correction. Therefore, the one I am presenting now is the one downloaded from the INEC server. I hope you are getting what I'm saying. Okay. Maradun code is 09. Number of registered
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.